Masha Allah, 'yan uwa da ke kallo mu bisa wato Zaman Tare TV, yau akwai muhawarar da za mu yi ba don kuma don mu nishaɗantar da al'umma ke kallo mu daidai wannan lokaci. Za mu shiga cikin gari mu yi ma mutane tambayoyi dangance da wannan muhawara. Shine wato kai kana musulmi, ka shiga cikin masallaci kana sallah. Ka gama sallah, kai ne ƙarshe a cikin wannan masallaci, ka gama sallah, sai kakin ka hito ka gama sallamawa, sai ka ga wani babban jaka da kuɗi miliyan 20 cikin wannan jaka. To ya zaka da wannan kuɗi? Zaka kai ma limamin ne ko na'ibi, ko a'a kuɗin zaka je da su ne? Akan wannan za mu yi muhawara. Yan uwa da ke kallon mu da sauraron mu, ku sha kallo.
Abin da kaka so ni in faɗi maka. To gaskiya.
Abin da ke zuciyanka ne zaka faɗi ne.
Zuciyata. Wani gamin zuciyata za ta ce mun in gwada ma liman. Kuma wani gamin zuciyata za ta ce mun in gwada ma liman. Tunda ni yanzu ni ana biye na kuɗin hayar gida. Can ana bina, kuma shi liman tana yiwa ma Allah ya san ma, yalla ma ya sani ana bina wannan kuɗi, kaga liman kuma bai taimaka min ba na biya. Kuma in an zaka masallacin hayo kuɗin tambayar kuɗin wanda ya yadda wannan jika. In ya zaka liman za a fara tambaya, tukwana a zo ga ladan.
Gaskiya.
Tukwana a zo ga mamu. To ni dai kai dai gaskiya fi sabilillah kuɗin nan dai sai dai ko raba biyu in bai liman, ni in ɗau rabi.
To in kai haka ka tabbatar da kai adalci kuwa?
A'a, a batun adalci ake kai duniya yanzu, kai adalci akwai mutanen duniya.
Kuma Allah sallah fa kaje kai kuma kai roƙon a kai.
Sallah shi Allah ba shi ba ne ya sa aka bari nan gurin da ɗauka ni in biya matsala ta. Shi Allah shi ne ya sa wannan mutumin ya zo ya barta cikin masallacin ko ɗauka ni.
Wannan yanayin da kake kana cikin matsalan talauci, baka biya gida ba, kuma Allah ya baka wannan kuɗi hakan nan sadaka fi sabilillah. Haka ne? Haka kake nufi?
Ina ni ne Allah ne ya bani kawai.
Baka ganin akwai wani ƙalubale?
Wani ƙalubale? Abinda Allah ya bani, abinda Allah ya bani za a yi wani ƙalubale? Allah ya bani.
To wannan kuɗi na gane kawai sai kai awon gaba da su.
Ni sai in yi awon gaba in je in kashe wuta ta ni. In kashe wuta wani, in kashe ƴan uwana, shikenan.
Abdulhadi ɗan Zandar, mun gode. Allah saka da alheri. To masha Allah, ƴan uwa masu kallon mu bisa Zaman Tare TV, yanzu ga munan cikin Biyafara muna tare da Hamza ɗan Kulki da Jini. Hamza, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ture.
To akwai wata muhawara a garin mu, misali kai ne musulmi, gashi ka shiga masallaci, ka je ka yi sallah, ka yi ibada, bayan sallah ka yi zikiri da sauransu, sai da zaka hito masallaci sai ka ga wani babban jaka, a cikin jakan nan ga kuɗi miliyan 20, kuma alhalin kana fama da wata 6 baka biya gidanka ba, makwaninka ba, kuma kana cikin talauci. To waɗannan kuɗaɗe wato miliyan 20 nan, kuɗin da ka gani cikin masallaci bayan ka gama sallah zaka hito, waɗannan kuɗaɗe me zaka yi da su?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni wannan kuɗaɗen gaskiya tunda an san ba nawa bana ba, kuma har yanzu an tabbatar da bani da su, a taƙaice a gurguje dai ba zan taɓa su ba, saboda na san ba haƙƙina na ba, kuma idan na ci su na san tabbat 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 za a tabbatar da cewa ni ne gane su, don haka na wannan ban taɓa su. Amma in abin da ya kai jika 5 na ko jika 10 ma andi miskila, wannan zan yi awon gaba da su, amma wannan kuɗaɗen maƙudan kuɗi.
To ai ka je roƙon Allah ne saboda Allah ya hore maka, Allah ya baka sa'a da rabo, kuma gashi ka samu miliyan 20 akan baka wahala ba, kuma waɗannan miliyan 20 kuma halaliyanka ne in ji su, ya zaka yi da su?
Ba gaskiya.
Amma fa ka ga tsakani da Allah, ka kalli micro, ka kalli kamera ka faɗi.
Ba gaskiya bane, ba halaliya ta ce ba. Halaliya ta, abin da halaliya ta, in na tsinci abu duk iya talaucin da nake, ina kyashin masallaci talauci, sai na aji har na yi tambaya, akwai adadin da Allah ya ce in ka ga tsuntsuwa baka gama ita baka ci. Amma akwai lokacin da za ka ganin tsuntsuwar da wadda ita a musulunce ma ko a tsari na gwamnati, in ka gane ta yanzu dala 20, dala 100, kasaran ka gani ka ɗauka ka kashe ba matsala. Amma kuɗin da suka kai jika 100 ba ka ɗauka su kashe su ƴan kuɗi.
Wannan kuɗi ba halal ne saboda da ka ɗauka ba wani kusa da kuɗin, kuma ba kowa, kuma ga sakin kuɗi, kuma kana cikin talauci, wata 6 baka biya gidanka ba, makwaninka ba. Waɗannan kuɗi akwai abun cewa mana.
Akwai abin cewa, to kamance in mutane ba su gana ba, kamance na Allah na. To kuma ai Allah bai ce.
Kuma Allah ka je roƙa don ka samu kuɗi.
To ai Allah ya sa ni roƙe su wannan kuɗi, abin da sa ni ce maka ba halalata ba, zan halalata ba. Shi Allah da ya yi ni shi ya talauci kuma shi ya kuɗin, kuma akwai adadin da kuɗi za su zama nawa. Ba ce in na aje su akwai lokacin da su kai in ban ji mai tambaya ba na wana, amma na kai tsaye na ɗauke su ni yi amfani da su, wannan haram na ci. To in na kashe daga cikin su, daga baya Allah ya sa na ga mai abu, kuma har yau na ci cikin su, kuma na san ban da abin da zan biyan su. To ya ka gane ta? Inda dai kaɗan nan kuɗi na wannan su Allah da ja ko Allah da yau mu yayi su firme ke tsuntsuwa, akwai adadin da zaka ci baka waya, amma akwai adadin da in ka gani baka ci sai ka bi mai ita.
Masha Allah, Hamza ɗan Kulki, mun gode, Allah saka da alheri. To masha Allah, yanzu tare da abokina, assalamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi.
Me ya sunanka?
Abdul Malik.
To Abdul Malik, kai ne ga kai kan musulmi cikakke. Ka je masallaci, ka je ka yi roƙon Allah don Allah ya baka al'umma, Allah ya baka wato halaliyarka, kuma Allah ya baka arziki. Ka gama sallah zaka hito sai ka ga cikin masallaci ka ga jakka.
Baƙar jaka da kuɗi miliyan 20, kuma kana fama da talauci, kuma ka yi wurin shekara wata 6 baka iya biyan kuɗin makwaninka, wato luwayenka, kuma ka samu waɗannan kuɗaɗe cikin masallaci, jaka miliyan 20. Waɗannan kuɗaɗe me za ka yi da su, ko yaya za ka yi da su?
Na kuɗi gaskiya towa nika da su. Ko ina hitowa ma ga mai abu ma gaskiya ban bashi. Allah ba na to da abina. Na haka take.
Kuma ka je roƙon Allah fa, kuma ka ce?
Na roƙa shi na sai bani. Na roƙa yana bani.
To baka ganin wanda ke da wannan kuɗi, wannan dukiya, watakila mantuwa ya da shi a cikin masallaci?
Sai Allah bani. Ya mance he Allah kai ni gare su he ni gani.
To in abun ya kai ga hukunci fa?
Hukunci, to wannan hukunci sai Allah, tunda shi bai ganan ba. Amma na ɗauko kuɗi na, to sai a jira dai gaskiya inda Allah, amma nan dai duniya bai samun su gaskiya.
Ko da ƙarfi ne?
Sun zan na wa'annan. Nauna Allah bani. Roƙo ne na zo kuma taimaka mini.
To masha Allah, masha Allah, mun gode, Allah saka da alheri. Zaman Tare TV, yanzu nan ga mu nan wurin 'yan kilishi. Wala ga shi nan yana ta gashin kilishi, sunan shi Haruna, kuma ɗaya daga cikin baro na Bagobiri ne. Haruna, ka shigo masallaci ka yi sallah, ko da ke ku Gobira ba ku gaji sallah ba. Ka zo ka yi sallah. Eh?
Sallah ba ta da gado.
Ko? To masha Allah, ka zo ka gama sallah, sai cikin masallaci ka ga jaka, baƙar jaka da kuɗi miliyan 20 ciki. Kuma ka gama sallah, kuma kana da talauci, ka yi wurin wata 6 baka biyan kuɗin gidanka, masaukinka. To waɗannan kuɗaɗe me za ka yi da su?
Zan hannunta ma shugaban masallaci kuɗin.
Shugaban masallaci fa?
Awo, shi zan hannunta ma kuɗin.
Wato limami kenan.
Shugaba, ka san ko ba limami ba, akwai wanda a shiga mai kula, ko da limami ya ta akwai mai kula da harkokin masallaci.
To yanzu kai baka ganin waɗannan kuɗaɗe ka ɗauke su ka yi ko da guzurin kilishi ne?
Ko na ɗauka na guzuri, ai ba guzuri na ba, sana'a ta ba ta yi gaba.
To Allah ya ce wai in ka nemi, in ka yi addu'a zai baka, kuma gashi Allah ya baka miliyan 20.
To wannan ba nawa ba ai.
Kuma hannunka suka shiga.
In ka yi addu'a cikin sana'a ka sai Allah ya zuba maka albarka, ka samu albarka, ba ka kwashi na wani ba.
Ba ce na wani ba. Ka gani ne ba kowa. Kuma ina ga ku biyu ne ko sauran cikin masallacin, watakila ko ladan ko wani abu haka.
Kuɗin wani na ai. Kuɗin wani na.
Kuma sai ka bar su.
Ba bari zai yi ba, zan hannunta ma shi mai kula da masallacin. Sai ya ba da cigiya sa a samu mai su.
Ka tabbatar da haka za ka yi ko da gaske kake?
Da gaske nake. Da gaske nake.
To masha Allah, Malam Haruna, mun gode, Allah saka da alheri. Masha Allah, Lawali, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ja ustazu.
To kai babban musulmi ne kuma mai tsoron Allah ne. Ka je masallaci ka yi sallah, ka gama sallah, ka sallame, ka gama zikiri da komai da komai. Za ka fita sai ka ga kuɗi, ka ga jakka, wato da kuɗi miliyan 20 ciki. Wannan kuɗi, me za ka yi da shi? Kai kuma gashi kai talaka ne. Kuɗin za ka kai ma na'ibi ko limami ko aya za ka yi da kuɗin?
Bon, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko ja ustazu, ina godiya da cikin wannan tahiyar da muke ciki kuwa. Gaskiya baka manta da niya. Wala, to sun ce na gode, Allah ya saka ma da alkhairi. Haka ne muke so. Idan abu ya samu na Hausawa, muna ciki ko da yaushe. Bisa ga tambayar da kai min, abin da ya shahi zancen a matsayina na musulmi, na zo cikin masallaci na yi sallah, na ƙare, zan hitowa sai na ga jaka ta kuɗi da miliyan 20 a ciki ko, kamar yadda ka faɗa. To zan yi gaba da ita ko liman zan ba da? To lalle wannan abun ya danganta daga tahiya yadda muke ciki yau.
Amma fa Lawali, ka faɗi min gaskiya.
Ai, to gaskiya ne zan gaya maka. Dan bani
Ka yi wata 6 baka biya gidanka ba. Gashi kuma ga dai matsaloli ga sun kala kala, daban-daban, iri-iri. Me za ka da kuɗin?
To ja, tun da ka tambaye ni, ai sai ka bar in baka amsa. To, bismillah. Hakika na samu miliyan 20 cikin masallaci. Lalle in na tashi hayan adalci sai in zo wajen liman, in ce mai liman, na samu wasu kuɗi ga su nan cikinta. Amma fa ina son a adana su. Ai sanarwa, idan ba a ji mai su ba, to ina nan fa akan su. Wala in fa aka samu mai su, to kuma ya san da cewa aiki na tsakanin da shiya, yadda mai haƙƙi na.
Wato akwai haƙƙi kenan.
Wala akwai haƙƙi mana, to wanda Akwai garaɓasa, miliyan 20 ka tsince su, in ba a samu wani nagari ba, sai shi gaba da su.
ce akwai garaɓasa.
Amma ni na zo wajen liman in bashi, in ce ya adana su, in an samu mai su, a bashi, in ba a samu ba, to ina nan ina sauraren liman. Wala ka ji ustazu amsa ta wajen abin da ya shahi miliyan 20. Wala sai mu je gaba kuma.
Masha Allah, Lawali, mun gode, Allah saka maka da alheri.